Sai na yar uwa daga Yola ta ce ita tana rubutu akan magister na makaranta. Ta zo wani gaba na cewa yanzu lalle in za a aure sai an samu medical report, a bincika jini a gani. To kuma an mai da shi yanzu kamar ɗaya daga cikin rukunai, dole sai an yi shi, a gwada jininsa, a gwada jininta, a kawo. To ko wannan yana da matsayi a shari'a? Shi binciken jini, genotype da ake duba, a duba na namiji, a duba na mace, idan bai daidai ba sai a ce a fasa aure, domin jinin nasu ya zamanto yana da matsala, suna haifan yara masu larura.
To in an tabbatar haka, za a tambayi likitoci, a samu malamai su zauna wuri guda, su likitoci su ba da shaidarsu, malamai su ba da hukunci. Wannan shine abin da dai zai daidaita. Su abin nan likitoci su tabbatar cewa lalle ita tana ɗauke da abu kaza, saboda haka in ya haɗu da na abu kaza, in haifi ɗa, ɗan nan zai zama ba shi da lafiya. Ko ba haka ba? Yawwa. To in haka ɗin ta tabbata, to sai a gaya malamai. Malamai kuma a da an bar abu a hannun Allah, ba komai, ba wanda ya damu. Amma yanzu tun da abun ya zama akwai damuwa a ciki, ana iya canza wannan hukunci. Malamai za su kasa taru su duba canza, tunda maslahar ta koma kan mutane ne, tunda maslahar mutane ne ake gani. Saboda haka ana iya hana irin wannan aure, ba za a haɗa su ba. Ko ka gane?
Na'am maulana, to masha Allah. To ko irin wannan bincike da ake kawowa a gaban jama'a wurin ɗaurin aure, a faɗi cewa wane jininsa kaza, wane jininsa kaza, ko wannan baya nufin fallasa ne ga su?
To bayani dai ba daidai ba ne. Tunda su sun yarda za a ɗaura aure, to ba a za a kawo wannan batu na cewa jininsa kaza, shi sai jininta kaza, wannan ba za a kawo ba. Masha Allah, ya rab, masha Allah.
To ko ana wannan ana iya riƙe shi cewa shi ma wani ƙarin sharaɗi ne na aure, wannan medical report ɗin nan?
Wato gaskiya kam har yanzu malamai ba su tsaya kan wani abu na takamammai a kansa ba, amma bai kamata ya zama sharaɗi ba. Sharuɗan aure ne tabbatattu ne. Ba daidai ne yanzu mu ce ai dole sai an bincika wannan a gani kuma a faɗa, kaga zai kawo tashin hankali da yawa. Saboda haka in an yi bincike don mutum ya yi bincike don kanshi, babu laifi, amma a yi shi don a yada mutane a gaya musu, to ba daidai ba ne. هل يبيح الإسلام إعلان نتائج الفحص على الملأ؟ Babu. Musulunci ba zai ce a faɗa mutane ba.
A bayyana tsakanin ma'aurata cikin jama'a cewa ga result ɗinsu kaza ne, kaza ne, wannan
Wannan ba daidai ba ne. Kurum dai a gaya musu su kansu, in suna so su yi sai su yi, ba sa so kuma shi kenan.
Shi ma wannan inda akan maganan medical report din ne na mai yiwuwa wasu suna da HIV, za a gwada a gani domin kar a haɗa mara lafiya da mai lafiya da sauransu, ake ƙoƙarin a tabbatar da medical report ɗin nan.
In dai likitocin an yarda da abun da suke, in yarda da bincikensu yana da gaskiya, an tabbatar, to kaga dole za a yi aiki da shi. Aiki da shi ba laifi ba ne, domin ba za mu iya mu zo mu ce duk abin da likita ya faɗa ba daidai ba ba. Saboda haka wannan yana daga cikin waɗansu abubuwan da sababbi suka fita. To ana iya bincike a duba kuma, in suna so su ci gaba, ba sa so kuma su yi abunsu, su bari, wannan duk ganin daman su ne. Amma abu dai biyu wanda yake ba a so a ciki shine wato yaɗa wannan, a yi bincike kuma a yaɗa wa mutane. Akwai an gane abin da nake nufi? Fallasa. Fallasa a cikin shi ba shi da kyau. Saboda haka dole ba za a bayyana mutanen nan, ba za a ce musu kaza kaza ba. A bincika a gani, kuma ana hana, a hana ba tare da maganganu ba, kafin a samu kibla ɗaya a tsaya kanta.
To masha Allah. Allah saka da alheri da Allah ba Allah, masha Allah.